Wato jama'a, tun da na fara TikTok, a tunanina banda bidiyon Malam Yakuba Ismail da na kawo, ban taɓa kawo muku abu mai mahimmancin wannan ba. Ku tsaya ku kalli bidiyon nan dan sunan Allah ɗari ba ɗaya. Dan hasken fuskar Muhammadu Rasulullahi, duk wanda ya gani ya taya ni sharing kuma ya min dueting. Ina so wannan bidiyon a mun dueting da sharing ya fi duk wata bidiyo da na yi a rayuwata ta TikTok. Jama'a, wannan mutumin da zan kawo muku bidiyon shi, billahi lazi idan ka kasa malaman Najeriya kashi 100, billahi lazi ya fi mun malamai guda 70. Saboda abin da yake abin ainihin abin da ya kamata a ce malamanmu na addinin Musulunci suna yi, shi wannan bawan Allah yake. Jama'a, ku tsaya ku zama shaidu ku kuma gaskata abin da na faɗa akan wannan bawan Allah.
Magana ta gaskiya, mun yi observing situation na zanga-zanga da ake shiryawa. Babu wani mai hankali da zai so ya ga ƙasarsa a cikin tashin hankali ko kuma cikin fitina. Amma in ka kalli abin da idan basira, in dai ba munafunci za ka yi ba ko kuma zuwa kai da son zuciya, za ka ga to wace fitina ce ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya baya ciki? Ana magana Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa mutum miliyan 80 suna cikin matsanancin talauci. Suna cikin matsanancin talauci. Ka ayyana fa menene matsanancin talauci. Ka auna yau mutanen da suke ɗaukan 30,000, masu aikin ma kenan, 33,000 a wata. Wannan ka mai da su beggars ne automatically, cewar yanzu su ma sai sun roƙa ko sai sun ci bashi ko sai sun yi 'yan murya za su iya tafiyar da shi kansa aikin, bari a zo kan magana iyalansu. Mutumin da yake hawa motar 1,000 je ya dawo kwana 20, ka cinye mai 20,000, abincin nawa yake ci a wajen aikin? Wasu abubuwa nawa ne gwamnati bata bayar ba a cikin makarantu ko wurin aikin da yake iya ɗaukar kuɗinsa sai ya sa aikin zai yiwu? Tun a nan ka ƙarar da albashin, ka manta da cewar gidansa, ki gudun haya, lafiya da sauransu. Ma'aikaci kenan. Ballantana a zo common man, mutumin da yake kawai yake noma, ka cire subsidy. Mutumin da yake cin abinci da ₦400, yau wannan 400n ba ta iya siya masa shayi mai madara kawai. Ka cire maganar kwai, wannan na masu gata ne da ake cewa an fara ganin sa na masu hali. Wallahi wallahi ba zai iya sha ba. Na ga abin da ake cewa an yi haɗin shayin ₦500, da idona na je na tambaya, na ga kuma haka ne. In za ka sha shayi tsura yau da Lipton guda ɗaya, ₦200 ne ake sai da shi. Za ka je ka wuni a gona, a ɗauki ₦400 a baka. To don girman Allah ka gaya min, ta ya za a yi a zo a ce wai mutum ɗaya ko wani gungi na malamai wai su zo su gaya wa talakawa su ja irin wannan halin? Ni ina ga ba a taɓa yin adalci da za a ce an ba wa gwamnati kwana 20 da wani abu wai za a yi zanga-zanga, ga bukatun a fili, wai a dinga cewa wai sai an je an gaya mata je. Abinda kuka yi rantsuwa da constitution da Alkur'ani da dokokin ofis ɗinku za ku yi wa mutane aiki, har sai an baka shawara ko sai an gaya maka sannan kaji? Wannan duk wani kewaye ne da ba zai mana amfani ba. Kuma wallahi tallahi, tare da girmamawa ga malamanmu, ni ina ga shawara ita ce ku fita daga harkar gwamnati, ku bar su da al'umma, su tsakaninsu da al'umma ne. Na ku gaya wa mutane Allah da gaya musu abin da ya dace, amma abin da ya shafi gwamnati babu haƙƙin kowa akan ku sai na faɗa gaskiya. Kun faɗa wa gwamnati, kun faɗa al'umma, ba su ba ku fita. Ku bar su da su, su suka ce za su yi musu aiki, in ba su yi musu ba ku bar su su fita peacefully su demonstrating yadda suka shirya. Idan kuma kuna ga za ku ɗauki wannan haƙƙin za ku iya karewa, to ku yi a rubuce da mutane, ku gaya masu su ban muku, ku za ku sa gwamnati ta yi. Idan kuma ba ta yi ba, to kun ga ku matsala akan ku za ta dawo. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya faru a 2023 lokacin da aka zo aka yi Muslim Muslim. Mutane suna ganin malaman da suka tallata wannan gwamnatin ma a yanzu ba su da halin da za su gaya musu halin da ake ciki, dan suna ganin da su aka kawo su. Kuma of course haka ne. Magana zanga-zanga haramun, magana zanga-zanga haramun, wallahi mutane ba za su ji wannan ba, kuma za su yarda da wannan ba. Saboda an yi zanga-zanga, yanzu misali ni dan jihar Kano ne, lokacin da aka zo ana shari'a tsakanin Abba Gida Gida da Gawuna, APC ta yi zanga-zanga a Kano guda nawa? PDI NNPP ta yi zanga-zanga a Kano guda nawa? Har mata 'yan Kwankwasiya sai da suka shirya tasu zanga-zanga, suka fita kan titi suka faɗi bukatunsu, kowa ya gani. Malamai nawa muke da su a jihar Kano? Fi sabilillahi, ka gaya min wayanda suka soki wannan zanga-zanga, ko da yake ta kawo gwamnati ce. Wannan ce ta muradin talakawa da abin da yake musu, da ni da kai mun yadda tsakaninmu da Allah an yi abin nan ba daidai ba, sai kuma mu zo mu ƙara danne su da cewa haramun ne. Irin wayancan zanga-zanga su me yasa ba haramta su ba, waɗanda sun ma fi illa ko kuma kafi kusanci da gwamnati da kuma faɗa masa gaskiya, su me yasa ba haramta su ba? Kuma me yasa malaman da suke Sokoto, Zamfara da axis ɗin Maiduguri su ba sa irin wayannan maganganun, sai wayanda suke ganin ana cikin zaman lafiya? Mu ji tsoron Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan abun ba wanda yake so ƙasar ta shiga cikin tashin hankali. Wallahi wallahi ba ɗan ƙasar da ana zaune lafiya zai ce zai fita zanga-zanga. In kun ga mutane suna irin wannan abun, tura ce ta kai bango har suke cewa za su fito, za su fito. Kuma har yau fa akwai kusan kwana 10 ai wannan abun.
Dan Allah dan Annabi, idan za a yi wannan abun, mai me zai hana yau gwamnati ta ce ta dawo da subsidy, ko ta dawo da ilimi, ko ta rage wuta, kuɗin wuta, raba shinkafa kwano kwano, mutum 20,000 sun samu a cikin mutum miliyan 220? Ana magana miliyan 80 suna kangin talauci. Ta ina za ku iya samar da shinkafar? Adalci shi kaɗai ne mafita. Wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta yi. Ni ina ga idan gwamnati za ta kalli wa'annan muradan, ta yi koda guda biyar ne a ciki kafin ranar zanga-zangar nan, ba sai kun gaya wa talakawa kada su fito ba. Amma magana raba musu kai da cewar ai yan kudu ne suka shirya ta, ba a san su organizers din ba, ba a san kaza ba, amma ai sun san suna cikin yunwa, sun kuma san wanda suka sa su a yunwar, kuma sun san hanyar da za su fita. Mutumin fa da ake cewa "A hungry man is an angry man", wallahi wallahi ba za ku iya controlling ɗinsa ba. Saboda haka hanya ɗaya ita ce adalci. Maganar wani turo 'yan social media, turo waye, turo kaza, wallahi wannan ba za ta yi aiki ba.